Salamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa. A yau za mu mai da hankali ne akan applications guda 10 waɗanda za ka iya sauke su a wayanka na Android domin su taimaka maka wajen ƙara iliminka na lissafi. Mun san cewa maths wani darasi ne mai wahalar sha'ani wanda mutane da yawa suna ganin wahalarsa. Wannan ne yasa ɗalibai da yawa suke faɗuwa a jarabawoyinsu na makaranta saboda rashin iya lissafi. Sannan 'yan kasuwa suke yin asara da yawa wajen yin lissafi ba daidai ba ko kuma rashin iya lissafin, wanda ya sa wasu ma ake cutansu saboda ba su iya lissafin ba. Akwai da abubuwa da yawa wanda in har ka iya lissafi za ka samu sauƙi a dangane da rayuwa. Wannan ne ya sa muka haɗa muku application guda 10 wanda muke son sanar da ku su domin su taimaka muku wajen lissafi. Na farko akwai wani application wanda ake kiransa Brainly. Shi Brainly kamar social network ne inda mutane za su haɗu, ɗalibai haka, a share ɗin ideas dangane da lissafi. Za ka iya yin tambaya ko kuma ka faɗi assignment ɗin da aka baka na makaranta, sannan wani ya taimaka ma ya fitar maka da ansa, sannan kuma ya ma bayani yadda za ka haka gane. Sannan kai ma wani zai iya sawa, sannan ka tallafa mai idan ka san ansan, ka gane ansan, kuma ka mai bayani yadda zai gane. Kuna zuwa Google Play Store kai searching Brainly, za ka samu application ɗin. Sannan kuma application ɗin kyauta ne. Na biyu akwai Hyper Calculator. Wannan Hyper Scientific Calculator ce wanda take a kyauta, sannan akwai version ɗinta wanda yake za ka biya $3.49 idan kana son ka same shi. Sannan kuma tun daga kan ɗaliban primary har zuwa colleges da jami'o'i, kowa zai yi amfani da application ɗin saboda akwai abubuwa kala-kala wanda kowa yake buƙata a cikinsa. Sannan shi ɓangaren free version ɗin, wanda ya isa ma duk mai lissafi amfani shi, yana zuwa ne da digit guda 10. Sannan kuma akwai premium version, wato version mai kuɗi, wanda za ka biya $3.49, wanda ya kai kusan 1,000 da wani abu a kuɗin Najeriya, ya danganta da yadda dala take converting ko kuma ake canjin dala a lokacin. Sannan shi na kuɗin yana baka dama ne ka sa digit har guda 100 wanda zai zo ma a exponential. Na san masu lissafi su sun san exponential, amma ba kowa ne zai san exponential ba. To shi Hyper Scientific Calculator shi ma kana zuwa Google zaka iya samun sa. Na uku muna da Khan Academy. Shi kuma Khan Academy free ne shi ma. Sannan kuma application ne na lissafi wanda zai baka dama ka buɗe ka karanta topic kala-kala na lissafi. Sannan kuma zai baka dama ma ka ɗau wasu courses har ka gama. Sannan a ba wannan a baka makin ka, sannan ka ga abin da ka ci idan ka yi exam ɗin su da dai sauransu. Wannan kamar makaranta ne shi application ɗin kansa. Sannan kuma akwai videos wanda zaka ƙaru da su na ɓangaren lissafi wanda suka kai kusan 10,000 a website ɗin. Sannan kuma banda tambayoyi na maths kusan 40,000 wanda su ma za a iya tambayan ka sannan ka ba da ansa. Da kuma abubuwa da yawa wanda suka haɗa da topic na lissafi kala-kala wanda da wuya ka samu topic ɗin da aka muku a makaranta baka same shi a Khan Academy ba. Sannan shi Khan Academy yana da topic da yawa tun daga ƙananan har manya wanda suka haɗa da irin su calculus haka, su basic algebra, su trig, su arithmetic da sauransu. Sannan kuma za ka iya yin course, idan ka gama ka sake maimaita har sai ka iya da ka gane shi. To shi haka yake. Sannan kuma mun yi magana akan Khan Academy cewa kyauta ne shi gaba ɗayansa. Na huɗu akwai Lecture Note. Shi Lecture Note application ne wanda yake sananne sosai. Sannan akwai version ɗinsa wanda yake free, sannan akwai plugins wanda idan kana so za ka biya kamar $2 har zuwa $4 ko 5 ma idan kana son ka siye su. Wa'annan kuma za su ƙara ma wa application ɗin abubuwa ne a cikinsa. Sannan shi Lecture Note ana amfani da shi ne wajen idan baka da note ko kuma kana son ka rubuta note kuma ba maybe ink ɗin biron ka ya lalace ko kuma baka zo da littafi ba, to kawai zaka ɗauko wayanka na Android ne ka buɗe cikin Lecture Note ka fara rubutu kamar zaka rubutu a littafin ka, sai dai wannan zaka amfani da ɗan yatsan ka ne ko kuma stylus wanda wayanka ta zo da shi, wato irin tsinken nan da waya take zuwa da shi. Sannan shi Lecture Note application ne wanda idan kai rubutu yana ƙoƙarin ya ɗan gyara rubutun, ko da akwai irin kurakurai ya gyara shi ya fita ma kamar yanda ka so ka rubuta tun asali. Sannan shi ma mun yi magana akan akwai free, akwai kuma na kuɗi. Sannan za ka yi download ɗinsa shi ma a Google Play Store. Na biyar muna da MyScript Calculator 2, wanda ita ba a kyauta take ba, sai ka biya $3 sannan za ka siya application ɗin. Amma kuma application ne wanda Shi ma yana da matuƙar amfani sosai wajen lissafi, tun daga kan ɗaliban da suke kan aji na primary har zuwa 'yan college. Calculator ce mai kyau wanda duk wanda ya ga calculator da yake amfani ta free bata ishe shi ba, zai iya download ɗin My Script Calculator 2, wanda na tabbata application ɗin zai burge mutane shi ma. Sannan shi ma kana zuwa Google Play Store zaka same shi. Na shida shine Photomath. Wannan application ɗin shi ma ya yi suna saboda yanayin yadda yake aiki. Shi da kyamarar wayanka yake amfani. Idan ka rubuta notes, za ka iya samun kyamarar wayanka ta cikin application ɗin. Idan ka buɗe shi, ka ɗauki hoton pejin note ɗin naka, wanda shi kuma zai amfani, in tambaya ce a wajen, zai amfani da abin da ya gani a jiki, inda zai iya karanta handwriting ɗin naka. Zai scanning, bayan ya scanning ya karanto abubuwan, sannan kuma ya ma solving ɗin lissafin ka. Kaga cikin sauƙi kenan. Kawai in kana son kai solving ɗin maths, sai dai ka haska wayanka daidai da takardan da tambayan take, wanda wannan da shi kuma zai ba shi dama ya ma solving ɗinta. Sannan shi akwai free version, sannan kuma akwai version ɗin da yake na kuɗi. Ya danganta da abin da kake son kai da shi, wanda shi version ɗin na kuɗi yana kai kusan $10. Sannan na bakwai akwai application ɗin Socratic. Shi Socratic application ɗin completely shi gaba ɗayansa ma free ne. Sannan kuma sabon application ne na lissafi wanda yana ɗauke da subject kala-kala na darasi, kamar da shi ma Photomath haka yake, saboda za ka ɗauki hoton homework ɗinka ko assignment haka, sannan kai scanning, sannan kuma zai ma solve ɗin wannan assignment ɗin naka, sannan ya ma bayani step by step process inda zai bayani. Na tabbata Socratic za ku so shi ga wanda ba su samu damar yin amfani da Photomath ba. Sannan na takwas shine muna da Webetenu. Shi Webetenu shi ma completely application ɗin free ne. Sannan kuma shi ma ana, shi kuma inda yake ana amfani da shi ne wajen irin calculation na graph haka. Ga masu lissafi na graph za su iya amfani da Webetenu wajen yin lissafi na graph. Duk za ka rubuta gaba ɗaya lambobinka da abubuwan da tambayoyin da aka yi ma, za ka rubuta su a cikin graph ɗin. Komai kai gaba ɗaya dai zai iya ma plot ɗin graph, ya ma lissafin komai na graph. In dai abin da ya danganci graph ne, to Webetenu zai iya ma. Sannan kuma shi application ɗin free yake, shi ma kyauta ne. Sai na tara wanda za mu yi magana akai shine Wolfram. Shi Wolfram yana da a ƙarƙashinsa akwai applications kala-kala na maths wanda suka hada da irin su calculator haka, wanda za su yi masu solving ɗin abubuwa da yawa, su statistic haka, har da physics, chemistry. Ya danganta da abubuwa da yawa, duk abin da ya danganci lissafi wanda har ya shiga ya taɓo chemistry da physics ma, to za ka same shi a cikin Wolfram. Kuma applications ne kala-kala na Wolfram wanda duk suna koyar da yadda ake lissafi ne. Kuma shi application na Wolfram kana samun sa ne a kyauta, sannan kuma akwai version ɗin da sai ka biya kuɗi idan kana son ya ƙara ma wasu, su ƙara baka functionalities, wato amfanoni kala-kala, shine za ka iya biyan $5 ka same shi. Na 10 akwai YouTube application. YouTube application mun san akwai free, akwai YouTube free, sannan akwai premium YouTube wanda za ka biya $13 duk wata. YouTube website ne babba wanda za ka iya amfani da shi wajen koyon komai. Duk ilimin da kake nema, in ka je YouTube za ka same shi. Wannan ne yasa akwai channels kala-kala wanda idan kana son ka koyi lissafi za ka iya zuwa kai searching ɗinsa a YouTube, kuma da irin topic ɗin da kake so za ka koye shi a YouTube, wanda ba lalle ne ma ka buƙaci YouTube na kuɗi ba. Sannan kuma in abubuwan ba su isa ka ba na free YouTube, za ka iya zuwa premium YouTube wanda za ka biya $13 duk wata domin ka koyi abubuwa kala-kala a YouTube. To wannan su ne applications 10 wanda za ka iya amfani da su wajen haɓaka iliminka na lissafi. Sannan a nan gaba za mu yi magana akan topics daban-daban wanda suka shafi applications ɗin da za su taimake ku wajen karatu. Da haka kar ku manta ku subscribe da wannan channel ɗin domin samun shirye-shiryenmu na nan gaba.